Fara babatun na ƙara ke kaɗai na tsara rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma? Kike cin ɗanyen kaza?
Ɗan kara kuma.
Makullin Zuciya, sabon salon kamce daga kamfanin Sultan Masu Burbuɗa yana nan tafe.
Ya
Da abin.
Kai dakata, dakata nan. Kawo abin da yake cikin jakan nan. Na ce ki kawo abin da yake cikin.
Wallahi tallahi ba ni da ko sisi.
Oshe ke kin zaɓi kuɗin ki akan rayuwarki kenan ko?
Wallahi ba ni da ko sisi.
Kawo na ce.
Ka duba ka gani. Wallahi ba ni da
Oga, ka ƙyale ta.
Ya aka yi ka santa ne?
Ka ɗaga mata ƙafa ka zo mu yi magana.
Rike jakarki. Sauri ki bar layin nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko ba kowa ne a gidan? Salamu alaikum.
Da mutane a gidan, sannu ku da zuwa.
Yauwa.
Daga ina?
Baba taki tana nan? Hajiya tana nan?
Tana cikin ɗaki.
To ki ce ga baki. Yo tana kai, kar ka shiga musu nan bi ta nan. Bi ta nan ka bi ta nan ka zo nan ka aje mun a nan. Aje mun a nan. Aje a nan. To ku gafara, ku gafara.
Sannu ku ga ta nan.
Yawwa, yawwa.
Bari in ɗauko muku tabarma.
A'a, ba zama za mu yi ba. Sannu ku da zuwa. Yawwa,
Yaya haka?
Sannu Hajiya. Sannu Hajiya.
Daga ina?
Baƙi ne daga gidan su Bil'atu.
Ɗauko musu tabarma.
A'a, a'a. Ba zama za mu yi ba. Koma za mu yi.
Lafiya?
Babban yaya. Na'am. Yi musu bayani. Kaya ne da kuka kai. To mun dawo da shi. Ya nemi wata mu daga ɓangaren mu an fasa.
Me ya zafi Hajiya haka? Me ya zafi? Me ya faru?
Kin ga Hajiya, dan Allah ki ƙyale su. To sai me in an fasa? An fasa kun dawo mai da akwatuna duk matan nan da suke garin nan? Ga mata nan da yawa sai ya nemi wata.
Babban yaya, kin gani ko? Gara ma da ba a yi ba. So mun taɓi. To kin ga dai gashi mun zo bata ga darajar idan mu ba, take gaya mana baƙaƙen maganu. Ke baki san abin da ya sa muka dawo da kaya ba, amma kike gaya mana baƙan magana a gaban mahaifiyarki. Babban yaya, mu je.
To kun kawo kaya mun gode da Allah ku tafi.
A da mun kwashi kamaya mai ga kayan ku nan. An fara nuna hannu. Mu je yaya.
Na rabu da ita.
In baka rabu da ita uban me zaka mata? Yanzu baka ga irin cin mutunci.
Sai dai a shigar da su ciki. Shikenan sun wa kansu.
Kaya.
Wallahi abokina sun dawo da kayan nan.
To akan me?
Hujjoji ne dai kawai irin nasa, amma ka san ai ba su da wani hujja mai ƙarfi da za su dawo da kayan.
Ba komai, ka yi haƙuri. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin.
To me baba ya ce akan zancen?
Baba ya ce in yi haƙuri in kwantar da hankali na, insha Allah zai bincika kuma zai gano inda bakin zaren yake.
Amma fa akwai rashin mutunci a wannan harkar. Ba su kyauta ba ko kaɗan.
Yanzu dai ka duba, ka dubi yadda muka shaƙu da ita. Amma lokaci ɗaya a ce an raba mu, ai abin bai daɗi ba wallahi.
Ga wahalar da aka sha. Allah ya kyauta.
Amin.
Ya lafiya? Me ya faru? Yanzu haka suka sassaɓa maka kamanni haka? Da aka yi tara-tara suka yi maka kuwa?
Ba zan iya tuna komai ba. Kawai abin da na sani shine wani ƙato ya ɗama ƙarfinsa ya buga min kutubo. Ban yi aune ba sai gani na ne a gefen wata bola.
Dama haka sata take. Wata ran a sha wahala, wata ran kuma a ji daɗi. Amma ka ci gaba da ƙoƙari akan aiki.
Ba zan kuma ɗaukar kayan wani ba. Abin da nake nufi a nan shine na daina sata da yau.
Me kake nufi kenan? Idan kuma ka bar wannan harkar, me kuma za mu kama yi?
Kawai kowa tasa ta fishe shi.
Kowa ya san na yi kawai. To na ga tunanin cewa wuyanka ya isa yanka. Na ga rashin kunyarka ta kai. Bari na yi maganinka.
Ƙarya ne wallahi. Kan mage ya daɗe da wayewa wallahi kana mun zamma.
Kwano biyu ka zuba ko?
A'a, ni zan biya, ni zan ba da.
Da Allah dakata malam. Ko wani irin shashashin mutum ne. An gaya maka mu ba mu gaji arziki ba ne? Ko an gaya ma ba zan iya biyan kuɗin hatsin da zan ci da gidana ba ne? Da har za ka zo ka ci a dakata za ka biya. Malam da kuɗin.
Ni ne nake maka magana.
To ai ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Ka ce kai kake mun magana? Ina da canji?
Zagi fa kace malam.
Ƙarya zama kawai in ga miki ta inda ya shiga ba ne yake fita ba.
To wai me ya zafi haka? Me ya kawo wannan? Anya mutumin nan ba shaye-shaye ya fara ba?
Wala zai yiwu. Amma shi san wa kansa. Mutumin da na gan shi na tare shi da fuska da dariya na saki fuska. Wai ganin ai ya zama suriki nawa. Eh? Ko ba komai ai ɗansa ne yake neman iyata. Ai wani magana ma in dai muguwa magana ce ba zai tafi inda muke tare da shi ba ko. Balle a ce ya fito bakinsa.
Malam, kai ya zaga ko?
Ni daga.
To ni kuma zan tafi in je har gida in same shi, in rama maka zagin da ya maka, in zage shi ni ma. Wallahi in je in ci mutuncin shi in zage shi.
Abu ya kwaɓe gaba ɗaya. Ai ba haka. Bari za mu yi yariyar mu ta zo tukun. Mu tsare ta mu tambaye ta mu ce menene ya aka yi.
Ta gaya mana dalili. Ita ma da farko ba ta ba gaya mata za mu yi wani ya zagi wani bai ya ga a'a, sai mu ji ta bakin ta tukun. San duk abin da zai biyo baya biyo baya. Saboda Allah yanzu ya yiwu.
To shi bai san cewa ɗan shi ne yake tare da tamu yar ba ya ci mutuncinka. Bai san da haka ba?
Ba za mu taru duk mu zama ɗaya ba. Za mu zama ɗaya ba. Ni na san ƙaramin aiki ki ne ki je gidan.
Na rantse da Allah malam, ba dan da ka katse mun ba ko? Ka sare mun gwiwa ka sa ni jiki na yi sanyi gaba ɗaya. So ne ka banni in tafi cikin gidan shi in je da shi da matar tashi. Sai ne musu zagin ƙare dangi gaba ɗaya.
Don Allah a bashi, a bar wannan magana, a bar wannan magana.
Ha?
Na faɗa miki ne dan nake san abin da ake ciki.
Haba ke kuwa. Wani irin kalar rashin mutunci ne wannan haka? Ki bige mutum amma ba za ki tsayawa ki ce masa yayi haƙuri ba?
An bige ki ɗin, idan da abin da zaki, to bismillah, idan kina shirin ɗaukan mataki, bismillah ki ɗauka mana. Kuma maganar rashin mutunci da yake faɗa, rashin mutunci har ya wuce na iyayenki, ki har kin isa ki kalle ni ki ce min wai bani da mutunci?
Ke? Ke? Kina hau.
Ya haƙuri. Kar ki biye ma wannan. Ai ba sa'an yinki bace, yayanta shine sa'an yinki. In kika biye ma wannan ai kun zama ɗaya.
Dan na gafara rufe mutane.
Dan Allah. Kin ga dakata baiwa Allah, ba da ke nake magana ba. Ya haƙuri ki.
Ba kya jin abin da take faɗa? Ba kya jin abin da take faɗa?
Tun na ji.
To bari na faɗa miki, ni ba sa'anki ba ne, kuma ni in dai baki san mutuncin iyayenki ba, ni na san mutuncin iyayenki. Saboda haka ni ba zan zage su ba. Kanki ka zaga ba ni kika zaga ba, kin ji ko?
Zo mu tafi.
To idan zaki ɗauki mataki, na riga na zaga kuma na riga na bangaje ki, ki ɗauki mataki mana.
Ya haƙuri kin ji? Zo.
Dama ai dole ta ƙyale ni, ya za a yi ta biye mu.
Zo mu tafi.
Kina ji fa iyayena take zagi fa.
Ki yi haƙuri mana, ba haƙuri na baki ba ne zaki tsaya biye mata ne? Ki zo mu tafi kawai.
Haba Bil'atu. Wai me yasa zaki damu kanki akan aikin banza kawai ki zauna ki dinga kuka? Zagin nan fa ba ƙari yake ba, da yana ƙari da yanzu bai fito miki ba?
Abba Umma. Ta bangaje ni kuma ta zage ni shekarar kansa in na kira wayan shi ma baya ɗauka.
Magana kira in kika kira shi ki bari, ba a san menene yake faruwa ba, idan babanki ya zo sai ya yi bincike a ji ko wani abin ne ko? Ha kawai ki rinka zubar da hawayenki akan wata can ta miki ita ta tafiyar ta bata ma san kina yi ba? Haba.
Kai, kai, kai. To, a koke. Ta fara a koke. Kin fara koke-koken? Ke dai girman ki wallahi baki da girman in ba ni jikinki ba. Kwanan nan zaki shiga ɗakin mijinki. Yanzu kin fara koke-koke a nan gurin. An ƙyale ki.
Haba malam, ai sai ka tambaya ka ji me take kuka.
Me yasa ta kuka?
Yarinyar nan ce kanwar Sadi, ta tare ta a titi cikin mutane ta zage ta ta uwa ta uba, ni na kasa gane kan wannan abu.
Ha.
Fi sabilillahi me ya kawo irin wannan abu?
Kuma shi ma in na kira shi baya ɗauka.
Network, lalata network ne. Shine. Ita ko wannan yarinya ta yi wannan baban za ba. Kamata yayi yanzu a zauna a fahimci juna. Menene yasa haka ake yi?
Haba malam, wani bincike ga zahiri. Mutanen nan kwata-kwata fa su ba su da wani girma sai na jikinsu. Ni kawai abin da nake so da kai, a haƙura da magana auren nan, a ɗauki kayansu da suka kawo a mayar musu.
Zace ba da ni za a yi shi ba. Korin daga ɗan rigima ya haɗa su tsakaninsu na ƙanwan miji da matar sai a ce a kwashi kaya a ce a kai aure ba za a yi shi ba, ba ni ba ne. Kurin abin da za ki tsaya do Allah tsaya in kawo shawara. A ɗauko manyan unguwa a tsoma su a maganar nan mu muri mu zauna tare da su a fahimci juna me yake tafiya haka.
Amma malam ya za a yi haka kawai Dan ana son ɗan uwanta ta rinka taratta a titi cikin mutane tana ƙarewa iyayenta zagi fi sabilillahi.
Ke dai kawai da zaki hudo min da guda abu guda ɗaya shi ne zafi yadda da ke. Abubuwan nan yana yawa. Ko ba haka ba?
To
Ni kaina nan ban tsere ba akan irin wannan. Ita ma ba ta tsere ba. To amma ni na so da a sa babba a cikin lamarin nan.
su ba manya ba ne, ba sa ganin girman kansu.
A'a. To komin girman wani magidanci limami shi ne gaba da shi ko shekara sana. Shi ne uba limami. Ko? Shi dan liman ɗin ko da shi ma dai gashi na amma akwai karatu. Me zai sa ba za a kira shi? A zo a zauna a haɗu. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, fahimci wannan zance ba. Ko rabuwa za a yi a rabu da na san laifi na, wannan ya san laifinsa. Na ganin ya fi sauƙi.
Shikenan tunda kaga za ka iya bin su ta wannan hanyar, amma ni da za a yi ni mai kankata zan yi.
Zan bi. Kwanta da hankali, ya haƙuri. To abin ya ɗaga mana hankali, hankalinmu ya tashi gaba ɗaya. To shine muka yanke shawara a zo a same ka, ka zo ka shiga cikin wannan abun lamarin, a faɗi kowa ya faɗi abubuwan da ke damansa. To wani abin da ke ɓoye a ji. To insha Allah mun na tabbatar a zuciya na cewa za a samu warwara a nan.
Ashe haka daga abin da ya faru. Kada ka samu damuwa. Da yardar Allah komai ya zo ƙarshe. Saboda na san babu abin da ya fi ƙarfin Alkur'ani. Kawai abin da nake so da kai shine ka tattara min wayanda abin ya shafa da iyayen yaron da kowa. Insha Allah komai zai zo ƙarshe da yardar Allah.
Allah ya sa.
Amin.
Da abin da muka shirya, tun da abin ya zama haka ne, kada mu zauna abu ya daɗe. Gobe insha Allah da ƙarfe 4 sai mu haɗa gaban a gidan iyayen yaro.
Ba damuwa da sauni ba ni da matsala, kawai a kira ni insha Allah, insha Allah.
To shi ke. To madalla.
Na gode, na gode.
Mun gode.
Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri.
Madalla. Amma madalla. Madalla.
Godiya nake, godiya nake.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko ina mai wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci. A da na same ku da rashin jituwa saboda kanku a kulle. Amma yanzu da yardar Allah komai zai warware.
Wato Allah gafarta malam. Ni ba komai ne fa bata mu rai ba, yadda aka dawo mana da kayan nan a wulakance ni shi fa bata mu rai wallahi tallahi.
Gwada muku da kaya.
Ka fi kowa sani mana.
Duk ku dakata ma Bala, duk ku dakata. Ba abin ta da hankali ba ne. Shin ma Bala kun dawo da kayan nan gidan nan?
Ni ban san wannan zance ba. Kaya ko da za mu to yana nan ɗaki muka taho nan.
Kaga idan musu kake yanzu sai in sa ɗauko kayan nan a cikin ɗaki ka gansu idan ka da
Kamar ka ce da mu a
Magana ce ta gaskiya mana.
ka mai da mu wani irin abu.
To, ni ka mai da ni.
To shikenan. Za a yi ta kuwa.
Shin ko zan yi ko za mu iya ganin akwatin?
Ƙwarai kuwa malam.
Ƙwarai ko me?
An dawo da su mana.
Kaga bari ga maka magana. Allah ga ta kwana. Wallahi tsinke wannan ba mu dawo da shi a gidan ba. Yana ɗaki, hasali ba yana ɗaki na nan fito. Ba yana ɗaki na muka baro muka bar shi a gidan. Kaya suna da yanzu in kuna so ma kuna son za mu iya turawa daga gidan a zo da kaya a
Malam Bala, wannan abu fa zahiri nake gama ba baɗi. Kai, Sadi, tashi ka je ka ɗauko akwatin.
Dan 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 dan. Ha? Wannan kayan ai su ne. To yanzu haka irin suna ɗaki na. Ko ta ba wange ba ina ce ɗaki na aje ba?
To na faɗa ka ce ba haka ba.
A lokacin da aka kawo kayan, shin da ke da wace ce?
Ba kowa, daga ni sai mamanmu a cikin gida.
Shin kin gane fuskokinsu?
Ba zan iya ganewa ba.
Wannan ba komai ba ne ba face sharrin aljan. Bil'ata akwai aljani a jikinta. Idan kuma ba a yi da gaske ba, tabbas za su iya raba ta da komai.
Ke, Zaratu! Me haka?
Ba Bil'atu ba ne.
Waye?
Garnagagi sunana.
Eh?
Eh.
Garnagagi?
Sunana Garnagagi. Kuma ni shekara na 15 ina tare da ita. Kuma yanzu haka tana da ciki na shekara 5. Kuma ba za ta taɓa aihuwa ba sai nan da shekara 50.
Saboda mai ba za ta haife shi yanzu ba sai nan da shekara 50?
Saboda haka muka tsara.
To da kai da cikin naka ku tattara ku bar jikinta yanzu nan.
In kuma ba a bari ba.
Zan ƙona ku.
Kai in banza.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Sannu. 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 Sannu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu.
Me ya kai ki sarkuwa ki ce wannan kika buge mata ma kika mata ko an gurba.
Ta yi haƙuri. Wayo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Menene? Menene? Wayo Allah.
Duk abin nan da ake yi dama ashe bayan Allah ne suke mana wannan haɓa.
Malam Bala. Dan Allah ne annabi kai haƙuri. Ban san haka sha'anin abin nan yake ba.
To wa sani? Ni ma ban sani ba.
Me yafi juna, Malam Bala.
Allah ya yafe mu. Amma komai ya fi juna, mu sa lokaci, mu sa lokacin da auren da za a yi shi da wuri.
Yanzu a ɓangaren ka wani abu ne baka ƙarasa ba? Me ya rage mu?
Me ba mu ƙarasa ba ne? Me ba mu ƙarasa ba a wannan harka?
Eh? Duk abin da ba ƙarasa ba.
Ku muke jira.
To ko ma menene da ya rage ni na ɗau nauyi zan ƙarasa shi.
Wanda sai magana mu ni da kai.
To shikenan, da jibi da za a ɗora aure kawai.
Haka za a yi, haka ya fi.
Abin da ya fi kenan. Malam, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Dan Allah anti ki yi haƙuri. Ki gafarce ni. Wallahi ban san haka zai faru ba. Dan Allah ki yafe mu. Komai ya wuce.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a waran yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah dai ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Barota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai ban ka da hankali don kin ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.